Kamata dukkaninsu kowa ji tsoron Allah. Sannan wannan lokaci ne wanda APC suka buƙata haɗin kai, ba farraka ba, don nasara aka buƙata. So ana buƙatar nasara, so duk yadda mutum yake bai kamata a wulaƙantar da shi ba, don Allah ya karrama ɗan adam. To bai kamata a ce dan kana ganin daga cikinku Allah ya hihita ka ya baka wani matsayi ba, mutane su ɗauka cewa babu wani wanda a daraja gare su. Don misali, jam'iyyar APC ta fitar da form ta ce a sayi. So in kun san a matsayin ku na jagorori, kun san akwai wata agenda da a gare ku, kuma kun kai ƙarshe ga shirin da a gare ku, ga bai kamata ma a kawo fom ɗin nan kasuwa ba a ce a sai da shi, a sai ma da wanda duk a ce wanda duk adda ra'ayi ya je ya sai fom. So ka sai fom, ka kashe kuɗi, kuma an baka dama ka je ka yi mobilizing na mutane, ka ci gaba da ganawa da mutane, kuma alhamdulillah gwargwado ka samu goyon bayan al'umma. Kuma da ƙarshe an zo abin da ma bai ta karya ba ma, hujjoji ma marasa tushe ma ballantana a sani a ce wai an disqualifying ɗinka bisa ga wata hujja wadda ba ma ita ba ce. So muna kira ga shugabanninmu da cewa su sani dukkanin mu 114 muka sai fom na takarar majalisar dokoki ta jihar Zamfara. San cewa akalla lalace dole da mutum lalace daga cikinmu, wallahi babu wanda bai da magoyin bayan da ya kai ga akalla kwara 500. Waɗanda kuma tsakani da Allah mai girma minista ya tausaya muna, kuma ya ba mu shawarwari, kuma ya muna alƙawulla cewa zai bi kadin haƙoƙanmu da duk abin da ya kamata a nashi ɓangare. Ko muna godiya gare shi bisa ga wannan mutuntawa da ya muna, don ya mutunta mu a matsayin shi na babba duk cikin jihar Zamfara. Kusan shi ɗaya ne babban da ya kira mu har ya ga cewa mun bashi tausayi, kuma ya tausaya mana, kuma ya muna alƙawari. Su muna godiya gare shi bisa ga wannan, duk da yake kai kan ka san ni siyasa da nake ba siyasa gidan mutum nake ba, siyasa gidan Abdulaziz nake. So amma dai duk mutumin da ya man alkhairi ko kuma ya mutunta ni, wallahi dole an faɗi cewa wannan ya mutunta. So magana ta gaskiya, mun ji daɗin maganar da Matawalle muna, dan ya mutunta mu, dan ya kuma ya kula da cewa idan tabbas mu na shi ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ko dai kamar yadda na faɗa ma sunana Isa Isa Haske Bela, kuma na fito daga garin Bela, kuma ina neman takara a yankin Bungudu ta Gabas, wanda na ƙunshi mazaɓu biyar da muke da su: Samawa, Sankalawa, Tufa, Kwatarkwashi da kuma mazaɓar Rawaye Bela. Hakikanin gaskiya, kamar yadda ka tambaye dangane da abin da ya faru ni a ɓangare na, kusan abubuwa ne waɗanda abu ne wanda an buɗe, wanda duniya ta gani, kuma kowa ya san halin da ake ciki, kuma kowa ya san halin da wannan yanki namu yake ciki. Kuma al'umma, alhamdulillah, gwargwado sun ba mu haɗin kai da goyon baya da kuma gudunmuwarsu domin su ga cewa an yi nasara a wannan tafiya da mun ka zo da ita. Kuma alhamdulillah nasara ce kuma an yi ta, saboda duniya ta shaida abin da ya faru, kamar yadda uwar jam'iyya da shugaban ƙasa suka ba da umarnin cewa a ba mutane dama tun daga mataki na ruhuna zuwa mataki na mazaɓu su fitar da mutanen da suka son su jagorance su, wakilce su. Kuma sai ga ya muna ne kusan an samu akasin wannan. Gwamnati ta zo da nata tsari wanda suka ganin cewa ga wanda ya kamata su yi, ba dole sai an bi ra'ayin da al'umma sun ka zo da shi ba.
Ya kun ka ji da wannan mataki da suka ɗauka?
To, tsakani da Allah ba daɗi, musamman ma ga mabiya, magoya bayan mu. Kusan gari garuruka sun tafshe, mutane suna nan an ɓata masu rai.
Ba su ji daɗi ba saboda ba a ba su dama su yi abin da ya kamata ba. Saboda shi harka ta wakilci, al'umma su an wakili, suka tura wakili inda suka son su aike shi. Ba wani wanda ka zowa da babbar riga ko wani a ya ce a'a, wani ne ka son ya wakilci al'umma wuri kaza. A'a, al'ummar yankin nan su na san mutumin da ya kamata su tura wakilci su, domin mutumin nan shi ya san ciwon su, kuma shi zai zama idanunsu, kuma shi ya san buƙatar su, kuma shi ne zai ɗauka kokensu da ƙorafinsu, kuma shi zai tsaya saurare su da buƙatocin da suke da su domin ya isa zuwa gwamnati, kuma ya yi tsaye cewa ya tabbatar da cewa lalle tabbas gwamnati ta samar da abubuwan da wannan yanki suka buƙata.
A yawanci ire-iren ku da wannan abu ya same ku, wasu suna sun yi zuciya, wasu suna sun sha wani alwashi. Kai wani alwashi ka sha?
Ito, alhamdulillah, ni gaskiya babu wani alwashi da na sha ga rayuwata, saboda ko da mun ka zo mana neman wannan kujera su kuma mun dangana abun nan ga Allah subhanahu wata'ala. Shi mu ka nema wajen shi ya bamu, kuma alkhairi mun ka nema ya bamu. So tunda har ga akasin wani abu ya biyo baya ya faru, to muna da yaƙini kuma mun tabbatar cewa wannan abun wallahi alkhairi ne gare mu. Kuma ni wallahi ban da wani bakin ciki ko bacin rai dangane da abin da ya faru, illa dai akwai kurakuran da an kai waɗanda ba mu ji daɗin su ba, tun daga ainihin ita uwar jam'iyya zuwa kuma shugabanni jagororinmu na wannan tafiya. To tsakani da Allah an yi abubuwan da ba su mana daɗi ba. So amma tun da kusan siyasa layinmu ne, kamar sana'a ce a wajenmu, so wannan abu ba zai bata mana rai ba. Mun san ita dama duk kasuwar da duk mutumin da ya shiga kasuwa to akwai samu, kuma ya san cewa akwai rashi gari ta. So balantana al'amuran abin da ya shafi siyasa, kusan ni yanzu in ka diba kujerar da na zo muna da kusan mu huɗu muka neman ta, kuma daga cikinmu mun san cewa mutum guda dole kujerar nan ga mutum guda zata. Su kaga dukkaninmu mun san muna iya samu, kuma kowa ya san yana iya rasawa. So tsakani da Allah mu ba mu da wani, ni dai ban da wani kaikayi ko cewa na ɗauki wani mataki wanda ba shi ba ne na kawo rashin ci gaba ga yankin mu. Duk abin da zai tada hitina ko kuma tada wata husuma, mu ba mu tare da shi tsakani da Allah. Kuma jami'ar APC jam'iyyar mu ce, kuma an isko mu cikinta, kuma muna nan cikinta, sai dai abin mu cikinta in Allah ya yarda.
Mun ga kun yi zama da tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle a jiya akan wannan takara taku. Me matsayin ku akan wannan zama? Ko in ce kai me matsayinka akan wannan zama, kuma ya kaji shi?
Ito, alhamdulillah, kamar yadda ka gani, tabbas jiya mai girma minista Bello Muhammad Matawallen Maradun mun yi zama da shi a gidansa nan Gusau, kuma alhamdulillahi ya tausaya muna, kuma ya yi alhini da irin abun da an kai muna tun daga abun da ya shahi screening committee da an ka turo domin su tantance mu. Wannan da kusan kamar yadda shi ainihin shugaban wannan zaman ya yi bayani, kusan mahi yawancinsu ma akwai da yawa daga cikin waɗanda sun yi su qualification, sun yi shi takardu ma na karatu, amma kuma abin mamaki sai ka ga an cewa na bai da abu kaza, kuma alhali akwai abun nan. Ni yanzu kamar ni an ce member ne international ID card, wai ba ga NIN ɗina ba, kuma sun mance membership yana cikin wajen nan, kuma ba ka iya rijistar membership dole sai ka da NIN. Amma sun yarda da membership ɗina, amma kuma ba su yarda da ban da NIN. To kaga tunan akwai abubuwa na alamomin tambaya a mutum min da bai da NIN ka iya membership na jami'ar APC. Su kaga wasu abubuwa ne waɗanda an ka zo da su, waɗanda kuma tsakani da Allah mai girma minista ya tausaya muna, kuma ya ba mu shawarwari, kuma ya muna alƙawulla cewa zai bi kadin haƙoƙanmu da duk abin da ya kamata a nashi ɓangare. Ko muna godiya gare shi bisa ga wannan mutuntawa da ya muna, don ya mutunta mu a matsayin shi na babba duk cikin jihar Zamfara. Kusan shi ne babban da ya kira mu har ya ga cewa mun bashi tausayi, kuma ya tausaya mana, kuma ya muna alƙawalla. Su muna godiya gare shi Bisa ga wannan, duk da yake kai kan ka san ni siyasa da nake ba siyasa gidan Matawalle nake ba, siyasa gidan Abdulaziz nake. So amma dai duk mutumin da ya man alkhairi ko kuma ya mutunta ni, wallahi dole an faɗi cewa wani ya mutunta ni. So magana ta gaskiya, mun ji daɗin maganar da Matawalle muna, dan ya mutunta mu, dan ya kuma ya kula da cewa lalle tabbas mu na shi ne. Waɗanda kuma tsakani da Allah, mai girma minista ya tausaya muna, kuma ya ba mu shawarwari, kuma ya muna alƙawulla cewa zai bi kadin haƙoƙanmu da duk abin da ya kamata a nashi ɓangare. Ko muna godiya gare shi bisa ga wannan mutuntawa da ya muna, dan ya mutunta mu. A matsayin shi na babba duk cikin jihar Zamfara, kusan shi ɗaya ne babban da ya kira mu har ya ga cewa mun bashi tausayi, kuma ya tausaya mana, kuma ya muna alƙawalla. So muna godiya gare shi bisa ga wannan, duk da yake kai kan ka san ni siyasa da nake ba siyasa gidan Matawalle nake ba, siyasa gidan Abdulaziz nake. So amma dai duk mutumin da ya man alkhairi ko kuma ya mutunta ni, wallahi dole an faɗi cewa wani ya mutunta. So magana ta gaskiya, mun ji daɗin maganar da Matawalle muna, dan ya mutunta mu, dan ya kuma ya kula da cewa lalle tabbas mu na shi ne.
To da ƙarshe, menene kiran ka ga shugabannin jam'iyyar APC na Zamfara, musamman ganin cewa dukkaninku kuna da magoya baya, kuma kun kashe kuɗaɗe wajen neman a goyon bayan mutane, musamman ta ɗawainiya ta aje can a dawo, ko 'yan jaridu ba kyauta muka maku aiki ba? Haka zalika kuma kun ebe miliyoyin kuɗi kun sai waɗannan fama-famai. Menene kiran ka musamman ga jagororin jam'iyyar na ayi abin da ya dace, musamman don a rage muku raɗaɗi da kuma neman goyon bayan ku domin a ci gaba da tayar ku a wannan jam'iyya?
Ni dai yana kira ga ainihin shugabannin jagororin wannan jiha tamu ta jihar Zamfara da kuma jam'iyyar mu ta APC cewa ya kamata dukkaninsu kowa ya ji tsoron Allah. Sannan wannan lokaci ne wanda APC ka buƙata haɗin kai, ba faraka ba, don nasara aka buƙata. So ana buƙatar nasara, so duk yadda mutum yake bai kamata a wulaƙantar da shi ba, don Allah ya karrama ɗan adam. To bai kamata a ce dan kana ganin daga cikinku Allah ya hihita ka ya baka wani matsayi ba, mutane su ɗauka cewa babu wani wanda a daraja gare su. Don misali, jam'iyyar APC ta fitar da form ta ce a sayi. So in kun san a matsayin ku na jagorori, kun san akwai wata agenda da a gare ku, kuma kun kai ƙarshe ga shirin da a gare ku, ga bai kamata ma a kawo form ɗin nan kasuwa ba a ce a sai da shi, a sai ma da wanda duk a ce wanda duk adda ra'ayi ya je ya sai form. So ka sai form, ka kashe kuɗi, kuma an baka dama ka je ka yi mobilizing na mutane, ka ci gaba da ganawa da mutane, kuma alhamdulillah gwargwado ka samu goyon bayan al'umma. Kuma da ƙarshe an zo abin da ma bai ta karya ba ma, hujjoji ma marasa tushe ma, ballantana asali a ce wai an disqualifying ɗinka bisa ga wata hujja wadda ba ma ita bace. So muna kira ga shugabanninmu da cewa su sani dukkanin mu 114 mun ka sai form na takarar majalisar dokoki ta jihar Zamfara. San cewa akalla lalace duk da mutum lalace daga cikinmu, wallahi babu wanda bai da magoyin bayan da ya kai ga akalla kwara 500. To duk wanda da mutum 500, sai ka buga shi 500 sau ɗari da wani abu.
Miliyoya.
Su kaga mutane wanda suna ma iya sa a waɗe zaɓe. So yanzu yanayin da ake ciki, wallahi kuma ba mu san ta yaya ma za mu faru a wajen control ɗin mutanen mu ba. Don mu dai ba mu da matsala, tunda mun san game ne na siyasa, kuma sana'a ce tamu, kuma mun san duk abin da zai zo muna, babu wani abu wanda zai zo muna wanda sabo gare mu ko wani bakon al'amari. So amma mabiyan mu su kansu akwai waɗanda duk sabbi ne, ba su san cewa akwai irin waɗannan abubuwan ba. To kaga ya kamata a ce gwamnati da jagoran wannan siyasa su zanna su yi nazari na cewa ya za a yi a yi nasara. Don yanzu wallahi an ka zo zaɓe, shugaban ƙasa faɗi jihar ga, ko gwamna ya faɗi ma, shugaban ƙasa ya faɗi ma, zaɓen gwamna ma ai kaga bai ma yiwa. So amma dai muna fatat su dawo da hankalinsu, su cewa su nemi haɗin kan al'umma da kuma waɗanga mutanen da suka ganin cewa kamar ba komai ba. Dan Su ka jagoranta siyasa, dan wanda ka siyasa da matakin rawa har ya kai ga mazaɓa har ya kai ga mutane suna tsayewa kan shi cewa ya to takarar majalisa, to ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne. Saboda haka ina kira gare su da su tsaya su yi nazari, su ga abun da ya kamata domin ɗunke wannan ɓarakar. Da yan kamata an kai ta yi haka, to ba ƙaramin matsala ba ce da za ta haihuwa duk abun da ba su tunani, wallahi yana faruwa ga wannan al'amari. Da ƙarshe muna biya kuma na ƙara kira ga waɗanda muke tare da su, magoya bayan mu, da Allah kowa ya kwantar da hankalin shi. Duk matakin da ya kamata mu bi suna nan muna bi na kadin haƙoƙansu, insha Allah. Kuma muna da yaƙinin in Allah yadda za a yi nasara ga wannan tafiya da muka ɗauki.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.